Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake dawowa cikin wannan channel namu mai albarka, wato Home Technology. ‘Yan uwa, a yau in Allahu ya so ya yarda ina so zan nuna muku wani hanya da za ku hana kowa ya yi amfani da wayan ku, ko da mutum ya san security. Kai, ba ma a ce kowa san security ba, amma hatta za ku iya hana abokin ku yi amfani da wayan shi. Za kuma ku iya hana yaron ku, kamar ɗan ɗanku haka, ko matarku ko budurwarku, ya dai danganta. Ok, so saboda za ku iya kulle masu wayan ba tare da kun riga kun taɓa wayan ko kun karɓa wayan ba kun rufe ta. Ok, so amma ‘yan uwa, kafin mu ci gaba muna roƙon ku alfarma da idan wannan shine farkon ziyartar ku wannan channel mai albarka, da ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, kuma ku yi liking idan bidiyon ya burge ku, kuma za ku yi comment albarkacin bakin ku. Inda ba ku gane ba ku tambaya, insha Allah za mu ba ku amsa. Inda kuma muka yi kuskure za ku iya gyara mana, domin ba wanda ya fi ƙarfin kuskure. Kuma za ku iya taimaka da ku yi share domin ‘yan uwa su amfana. So kana cika ku da surutu, kai tsaye bara mu je cikin bidiyon. So ‘yan uwa, wannan application da nake magana a kai, wato Remote Security Suite, gaskiya ba a samun sa a Play Store. Ok, sai dai ka je za ka iya jarraba download ɗin shi kamar a sauran browser, amma insha Allah dai zai zan nuna muku. A taƙaice wannan application bara ku gan shi. So ok, kun ga application ɗin nan, kun gan shi nan? Wannan shine application ɗin. Na farko, idan ka buɗe shi da farko kamar yadda kuka gani haka, yanzu na buɗe shi da farko kenan kamar yadda kuka gani. Ok, so kai ma idan ka zo ka buɗe shi kamar yadda kuka gani a wannan fuskan, kai ma a wayanka in karon farko ne haka zai nuna maka. So wannan duk permission ne, kun gan su na wajen guda nawa, call ga su nan dai wajen guda ɗaya, biyu, storage, location, SMS da dai da sauransu. So in ya so dole za ka bar su ne kawai, sai ka yi continue. In ka danna continue, a taƙaice zai nuna maka haka, shikenan. To dukkan wannan sai ka zo ka danna OK. In kai OK, so a nan abin da ake so a nan shine za ka zo nan gurin sai ka samu security da kai kaga za ka iya riƙewa wanda ba za ka manta ba. Kun gane? So ni tunda ina yi gwada muku ne, just bara na yi, zan yi amfani da 00 guda huɗu ma ya ishe ni. Kun gane? But you can write whatever you want. Ina nufin za ka iya rubuta duk abin da ka ga yi maka dai. Okay, so just let me write 004. Okay, so sai ka zo in ka rubuta a nan ma za ka zo ka yi confirming ɗin shi. Okay, sai ka yaga. Kun gan shi? Okay, so gashi nan guda huɗu, nan ma ka sa huɗu, nan ma ka sa huɗu, amma ya danganta da abin da ka rubuta daidai ne. Sai ka zo nan sama ɗin nan sai ka sa continue. Kun gane? So kamar da kuka gani ya nuno muku continue. Okay, so abin da yake magana a nan shine aka ce alarm activation SMS, choose what text to send to activate the alarm. Kamar misalin yanzu a ce wayan ce taka, kuma ya kasance Allah da ikon shi ita wayan nan wayan da daddare ne a cikin ɗakin ka ba wuta ko wani abu makamancin haka, ka ɗan ajiye ta amma ka san rasa inda take. Kun gane? Ok, ko ta ɗan ɓata haka nan dai irin ɗan kusa da ku nan dai, ko wani ya gani ya ɗauka, to sai ka sauri za ka iya samun wata waya ka duk da dai ba mu zo gurin ba, amma ina yi muku bayani akan wannan abin na farko kenan. Kun gane? Yauwa, so sai ka je ka turo mata saƙo, shine abin da suke magana a nan. Da zaran ka turo saƙon za ta wannan, amma neman ta kake yi a nan cikin ɗan gurin da ta ɓata ko a cikin ɗaki ne, so za ka ji tana ta ringtone in dai ba kashe wayan aka yi ba. Ok, so sai ka danna nan. In ka danna shi, kun gani? To a nan za ka rubuta irin saƙon da maganan da na faɗa muku yanzu. To a nan in ka danna shi zai nuna maka haka security alarm. In ya so za ka iya barin security alarm a kamar haka. Saboda idan ka je turo saƙon yadda ka gan shi haka, kar kai mistake, za ka rubuto shi ka turo shi. Da zaran ka turo kamar haka, ko kuma ka yi deleting ɗin shi ka canja wani abu duk wanda kake so ka rubuta. Kun gane? So a nan ma you can write whatever you want. Okay. So if you want, you can leave it, and if you want to change, you can delete it and change whatever you wanted to write. Okay. So shikenan, sai ku ga, kun gane? Za ka iya rubuta duk abin da ka ga ya dace ma. Just bara ka rubuta misali. Za ka iya rubuta AS ya ma yi haka. So duk abin da kuka ga na rubuta bai zama lallai ku rubuta irin shi ba. Duk wanda ya muku a rai shi za ku rubuta. Okay, kamar da kuka ga na yi haka, so sai ka zo nan gurin.
Wajen wato nan wajen alarm duration ɗin nan sai ka taɓa. In ka taɓa, misali kai da kake neman wayanka, kun gane, wannan matakin farko ne fa, ba mu je can ba. Kamar kana neman wayanka ne da daddare ne ka aje ta, ko kuma kana zaune cikin jama'a wani ya ɗauke ta, to in har Allah sa bai kashe ta ba, to za ka ji ƙaranta. Kun gane, in dai gurin ba hayaniya. Ok, sai ka zo sai ka zaɓi shin daidai minti nawa kake so ko sakan nawa tana yin wannan ringtone ɗin. So sai ka zaɓi kamar minti 2 tana ringtone. Kun gane? Kuma shi bai isa ya tsayar da wannan ringtone ɗin ba. Da zaran ka rubuta wannan abin da kuka na rubuta wajen alarm activation ɗin nan, na rubuta AS, kai ma ka rubuta, da zaran ka yi sending ka samu wata wayan ko ta abokinka, sai ka sauri ka turo saƙo zuwa wannan wayan naka. Da zaran ya shigo kawai zaka tuna wannan, zaka ji za ta yi ta wannan ringtone ɗin har zuwa 2 minutes. Kun gane? So mun gama wannan kenan. To a nan to zaka ga inda wayan naka yake. To bara mu wannan, sai ka zo nan gurin sai ka taɓa ga wani layin nan. In ka taɓa a nan inda za ga wannan kuma wato lock ɗin nan, gashi nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, shi kuma zai zo maka nan. Da zaran ya zo maka nan, abin da ake so sai ka danna wannan, kun ga off, sai ka danna on. Kamar da danna on ɗin nan, kun ga zai nuno maka haka. So shikenan, sai ka zo kai activate. In ka danna activate, it's okay. Okay, abin da ake so a nan shine idan kana so, kamar misalin yaron ka ne yake amfani da waya kuma wayan tana ɗauke mashi hankali, ba ka so, kana so a lokacin da ko za a ce wane ka je kai abu kaza sai ya ƙi, ko kuma kana so ka ɗan ba abokinka mamaki ko budurwarka ko na makamancin haka. To nan kamar yadda muka yi a baya, sai ka zo wannan lock activation SMS, shi ma sai ka shiga. To nan za ka zaɓi irin saƙon da kake so idan ka turo, da ka turo in dai saƙon ya shigo wayan za ta rufe. Kun gane? So a nan ma you can write whatever you want, and if you want to change, you can delete it and write whatever. Okay, so for me, just let me delete it and write AS. Kun gani? Sai kai okay. An kai okay, abin da ake so a nan gurin, sai ka zo nan sai kai tick. Kun gan shi nan gurin, sai ka zo nan default wannan sai ka taɓa. Idan ka taɓa, wait, okay, default what password will be used. Okay, in ka taɓa a nan gurin, shikenan, wannan password ɗin da ka sanya na can farko, okay, sai shi za ka sanya a nan gurin. In ba haka ba, in ka bar shi haka baka canza password ba, to can password ɗin na kan wayan da ya zaran ya amfani da shi zai buɗe wayan shi. Amma dama for the first time mun yi amfani da 00, sai ka 004 gashi sai ka sanya shi. So wannan 004 ɗin nan shine wanda za kai kaɗai ne za ka iya amfani, kamar ko wayan taka ne ko kuma wayan wani ne, ko kuma kai ne wayan taka ce sai mutum ya karɓe ta, kai ko baka so. To da zaran ka karɓe ta ko da san security naka, da zaran ka je ka ɗan zagaye ka ɗan ari wata wayan, da ka turo message ɗin yana shigowa wayan kawai za ta rufe. Ina fatan kun fuskance ni. Okay, da zaran kai haka sai ka zo kai tick ɗin nan. An kai wannan ka gama da shi, sai ka kuma koma nan haka. Kun gane? Yanzu look, ka riga ka yi wannan. Bayan wannan kuma again sai na uku ga nan wipe. Wannan shi abin da yake magana a nan. Kamar misalin kana so za ka yi mutum mugunta ne. Kun gane? Ko kuma wayan ko ce ɗin wanda aka riga aka sace. Ina fatan kuna biye da ni. So za ka iya deleting dukkan abin da yake cikin memory card na wayan, za ka yi deleting ɗinsa ta hanyar turo saƙo. Okay. Da ran ka turo saƙo kawai shikenan za ka deleting ɗin duk abin da yake ciki. Ina fatan kun wannan. So shi ma idan ka danna ya wannan, sai ka zo sai ka zaɓi wa irin saƙon da kake so idan ka turo ya yi wiping ɗin dukkan wani content da yake cikin memory sa, ma'ana dukkan wani abu da yake cikin memory card nashi. Sai ka rubuta, za ka rubuta duk abin da ka turo. Yau da zaran ka rubuta, za ka zaɓi duk abin da ya maka, sai ka rubuta wannan saƙon in na turo shi ga abin da zai faru, wannan saƙon in na turo shi ga abin da zai faru, sai kai okay. Okay, a nan kuma sai ka zo sai kai activate. Ka gane? Shi kenan ka gama da wannan. Yauwa, sai kuma wannan, kamar misalin kun ga gashi wannan, kun gan shi nan. Okay, location activation SMS. Kamar misalin a ce wayan taka ce ko ta ɗan ɓata haka again ko aka ɗan ɗauke ta. So amma shi wannan fa gaskiya, shi wannan. Okay, so ƴan uwa, kamar yadda kuke gani nan inda aka sa Locate activation SMS, choose what text to send to locate the device. It is recommended to use a PIN in your activation SMS. Avoid unauthorized location tracking. Abin da suke magana a nan shine aka ce wai ka zaɓi wane text kake so wanda idan ka tura za ka iya tracking ɗin wayan naka. Amma abin da suka ce za ka yi amfani da PIN kamar nambobi kenan haka. Yauwa, kamar nambobi dai. So a nan za ka iya rubuta, an ce PIN, ina ga kamar shine haka. Wannan haka su ne PIN, ina PIN. Yauwa, nambobi kenan. Ina sa ran kamar su ne PIN. So za ka iya rubuta nambobi haka wanda dai ba za ka manta ba. Wanda zaran ka turo su, to ina ga ko za su yi maka reply ne, saboda a yanzu gaskiya ban da wani waya kusa da ni bare na nuna maku nan ɓangaren. Kun gane? Ok. Ban da wani waya a hannuna yanzu. In kai haka shi kenan. Yauwa, so amma sai kuma menene aka ce? Let's by whether lock device default. Okay, whether to lock device with default lock password. Ina ga nan kawai ka bar shi. Sai kuma ka taho nan gurin. Abin da ake so a nan, wannan location update. Kun gane? Location update ɗin nan ina ga za ka bar shi, za ka zaɓi yadda kake so su riƙa yi maka update ne na location ɗin. Ita wayan kenan, kaman ko 30 second ne ko 2 minutes da dai sauransu da za ka zaɓa duk wanda ya maka. Sai location minimum distance, aka ce choose the minimum distance of the charged location service will trigger. Gashi sai ka zaɓa ko 10 meter, 20, 25 meter, 50 meter, 100 meter, 500 meter. Ma'ana yanayin nisan da inda wayan take da sauransu dai, kun gane? Kamar nan ɓangaren tracking ne. Yauwa. Ok, sai ka zo ka kunna shi haka. Kun gane? To ina ga sai kuma abu na ƙarshe. Ina zuwa, ba shi ba ne na ƙarshe. Ok, sai kuma nan gurin kamar misalin yanzu, idan kamar kana so za ka yi launch ɗin, akwai, kun san akwai app ɗin da idan ka riga ka install ɗin shi kawai da zaran ka gama komai kana fitowa zai ɓace. Yauwa. So amma shi wannan akwai, ina sa ran bai zama lallai ya ɓace yanzu in na fita ba. Saboda akwai wani abu guda ɗaya wanda ba zai yiwu ba, guda ɗaya ne ina ga ko guda biyu wanda ba zai yi ba sai in har ya kasance wayanka tana da rooting. Menene shi? Wannan na ƙarshe. Kun gan shi nan. Ina ga shi ne wanda ba zai yiwu ba, dole sai wayanka tana da rooting. Ga su suka ce ka yi install ɗin shi as a app, as a system app. Kun gane? Ma'ana wai in ka sanya shi zai zauna kamar ya zo daga kamfanin waya ne. Kun gane? So amma sai in suka ce rooting setting require. Kun gan shi nan? Ma'ana dole sai wayanka tana da rooting. Idan ka sanya shi to ba uban da ya isa ya deleting ɗin shi ko yayi wani ɗin shi, ba zai taɓa fita ba. Ba zai fita ba, zai zauna a matsayin, amma dole sai wayanka tana da rooting. Kun gane? So shi ne nake sa ran cewan ƙila da wannan launching ɗin nan, amma duk ba damuwa ba ne. Sauran saite-saiten da kuka ga na yi a baya. Inda yanzu akwai waya a hannuna, da zarar ina turo saƙo za ku ga ta rufe. In na turo saƙo ta goge min wasu abubuwa, na rantse da Allah za ka ga ta yi deleting ɗinsu. Hatta da abin da ke cikin memory card ɗina za ka gani kawai ba komai. Kun gane? Yauwa, wannan ɗin nan guda biyu ne. Ok, so kana cika ku da surutu yanzu, kamar misalin in a ce kamar wayan kana da rooting, ka riga ka yi wannan, to sai ka zo nan. Sai ka zo ka yi haka. Idan ka yi haka, kamar misalin idan ka fita, idan app ɗin ya riga ya ɓace, wannan number shine wanda za ka sanya in ka je gurin kira, wurin dialer naka wajen kira kenan, sai ka sanya star hash star hash 77 guda uku, sai ka sanya hash star hash hash star hash star. Kun gan su? Ok, wannan remove as device admin ba ruwanka da shi. Don't touch, don't touch here. Ok, so shikenan ina sa ran. Yauwa, sai kuma abin da wanda shine duk da zaran ka turo zai baka daman app ɗin ya ci gaba da yi maka aiki nan, wato backup phone number. A nan za ka sanya lamban ka wanda idan ka sanya lamban ka a nan gurin. Okay, so that you can put your phone number here. So da za ka iya rubuta number ka 081, misali 081 68 65 93 47. So za ka iya sanya number ka a nan gurin, za ka sanya, in ka sanya za ka yi okay. For example, in ka sanya number ka a nan gurin, da zaran ka riga ka sanya number ka shikenan.
Ina sa ran kamar mun riga mun gama. Yauwa, ina sa ran mun riga mun gama, amma ina zuwa, amma bara mu zo accept SIM ɗin nan. Ina ga kaman shi kenan dai kawai. Mun riga mun gama. Ok, so kamar yadda kuke ganin haka, idan ka zo na riga na fita, amma in za ka ƙara shiga application ɗin zai buƙaci wani security wanda muka sa da farko. Kun gan shi 0000 guda huɗu, sai ka yi login. So wannan security da kuke gani shine wanda zaran ka tura saƙo wayan mutum in za ta rufe wannan, to wannan security zai canja zuwa 00 ɗin nan. Kun gane? Zai canja zuwa 00. So ƴan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon naku, ko kuma in ce wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Ku huta lafiya daga naku Lohomie Technology.